Wa alaikum salamu. Mutanen Legas, sani da zuwa.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Iye, ai ni fushi nake da kai.
Sannu, ina wuni.
A ce tun da kuke zaune a Legas ɗin nan, da kana yawan zuwa, ka zo ka ganni in ji daɗi, amma kai ba ka zuwa, ita ma gyatumar taka ta ki zuwa. Amma yau ka wanke komai.
Ina ƴan uwana mama?
Wow, su ɗan Lami? To tsaya. Dama ka san dai ɗakin ɗan Lami can za ka je ka kwana. To ka kula, ka kula, ka san shi ɗauke-ɗauke, sace-sace.
To mama.
Kajin unguwan nan kaka shi ke sace su.
To mama.
Sannan kuma kullum sai an biyo shi da duka dutse meye. Ana haka nan ne nake mai addu'a.
Eh.
To abin da nake so da kai, kakka biya halinsa.
To mama.
Kakka biya halinsa kuma ka kula da kayanka.
To. To mama.
Ka kula da kayanka.
To mama.
Ko da yake ma abin da za a yi na san halin ɗan Lami. Wallahi kaf kayanka na Legas masu kyau tsaf zai sace su. Ka ɗau jakarka ka kai ta ɗakina. Idan kai wanka sai ka zo sai ka ɗau wa'anda za ka canja ka je ka canja masu dattin sai ka damun da suna.
To.
In ba haka ba wallahi sai ya raba ka da komai.
To.
Allah sanna zuwa.
Yawwa, sannu.
Sannu to a je a kai jaka ɗaki a ci abinci.
To mama.
Iye, a a a a a. Ɗan nan ya zama kutuɓeɓe. Amala, cin amala, sabo da cin amala. Ni ma fa in na je Legas ɗin nan haka ake haɗo min ga baƙa ga fara. Sai wadda na zaɓa ga irin gandan nan ma kekiya kwama. Haka za ka ga kai suna cin fa daɗi. Eh. To Allah ya sa ya ci dambu. Wannan farfesun ma kawo min akai. In ba dambu ko ɗan waken me zan dafa wannan yara. Shi ya san yadda zai yi. Allah zai shirya mana ɗan Lami.
Salamu alaikum. Ya za ka tashi, daure za ka aikaci, daman ba ci za ka yi dan daɗi ba. Daure, haka za ka
Sai rikice cewa sai ka ci abinci, sai ka ci abinci.
Daure za ka yi, za ka yi. Rashin lafiya ai daman ita haka take.
Ba laifi. In an sa gishiri ya yi.
Daure, cijiya za ka yi. Ko ba daɗi, da babu ai gara ba daɗi ko?
Amma kamar ko jibi ma aka iya da wannan na sun ɗan iya ba laifi.
Ba za a samu. Za a samu.
Suna ɗan sa ta jiƙu sosai.
Eh, ya yi.
Haka ake so ka kyautata sana'arka. Amma wasu ba sa son kyautata sana'arsu.
Eh, daure dai, danna. Yaya?
Bari na ɗan shiga ban ɗaki tun na ji bawali ya kama ni.
To, je ka.
Ajiye min ita, ajiya.
Wannan mutumin ba ƙaramin cin kuɗi ne da shi ba, don daga dawowa ta daga ƙauye ta tike ni zai dan gara in kama gabana kawai ni in nemi na yi gaskiya. Amma kawai daga zuwa na da ƴar 10,000 ta yanzu a ce saura 1,500, ai sai ka kani. Wannan ai eh sannu da zuwa. Ƙara mana.
Yanzu ajiye ta za a yi, sai an jima sai na kuma ci.
Ka ƙara?
Yanzu eh yauwa, yanzu ɗan nan da Allah aka fita ka samu ko da masu ɗan lemo da ayaba, ba ma sai da yawa ba. Ɗan daidai dai gwargwado ka ɗan kawo min shi zan ɗan sha ni.
Ya fita. Ashe ban danna ba. Shigowar ka ne ashe. Wallahi ban danna ba. Kaga ban kula ba ashe. A tsaye yake kan baya motsi.
Ka taɓa da wannan wahalar da ake.
Wallahi ban danna ba ashe mu je.
Ɗauke ta.
Bari yanzu in fara daga haka. Ci gaba da magana.
Gaskiya ni kawai da na yi zan nema Allah dan wannan tsoho ba za ka zo ka karya ni ba. Yaya za ka zo ya amin. Ya Allah. Da na ya haƙuri daure ka danna ta.
Yanzu tsaya ka ji wannan ajiye ta kan an jima zan neme ta. Yanzu yi ƙoƙari da Allah ka ɗan fita ka ɗan samo mun lemo da ɗan ayaba.
To bari a je a ajiye wannan.
Ɗan sha yawwa, to je ka abun nan. Ina jiran ka. Ba sai da yawa ba dan Allah. Yawwa, ka yana kyau.
Kun san yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Mai farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Ban da matsala in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan ni ko me ya zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda yake tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki ka bari man a ɗan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan Hada-Hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.